A wannan rana da muke ciki ne gwamnan jihar Maradi ya jagoranci raba kayayyakin tallafin karatu zuwa ga ɗaliban da suka yi nasara a fannuka daban-daban na karatunsu. A wannan rana da muke ciki ne gwamnan jihar Maradi Zakar Umaru ya jagoranci raba kayayyakin tallafin karatu zuwa ga ɗaliban da suka yi nasara a fannuka da dama na karatunsu a wannan jiha ta Maradi. Kamar yadda kuke gani saman wannan bidiyo, tuni aka raba kayayyakin tallafin karatu zuwa ga ɗaliban da suka yi nasara a fannuka da dama na karatunsu a wannan jiha ta Maradi. Kuma raba wannan kayayyakin tallafi yana zuwa ne ƙarƙashin ƙungiyar nan ta Nur Foundation, wacce uwar gidan shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum, wato Hajiya Hadiza Tambara, ta assasa a watannin baya. Tuni dai kawo yanzu wannan ƙungiya ta Nur Foundation, wacce uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Hadiza Tambara ta assasa, tana ci gaba da faɗaɗa aikinta a cikin wannan ƙasa. Inda a wannan rana jami'an da ke kula da wannan ƙungiya suka dira a jihar Maradi, inda suka raba kayayyakin tallafin karatu zuwa ga ɗalibai daban-daban da suke cikin wannan jiha ta Maradi. Tuni dai kawo yanzu aka rarraba tallafin kayayyakin karatu zuwa ga ɗaliban da suka yi nasara a wannan jiha ta Maradi. Kuma ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Maradi Alhaji Zakar Umaru. Kuma Alhaji Zakar Umar, gwamnan jihar Maradi, ya shawarci 'yan kasuwa da ma kuma masu hannu da shuni da ke cikin wannan ƙasa da su yi koyi da wannan ƙungiya ta Nur Foundation, wacce uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Hadiza Tambara ta assasa. Wanda kawo yanzu wannan ƙungiya ta Nur Foundation tana ci gaba da faɗaɗa aikinta a cikin wannan ƙasa. Kuma manufar assasa wannan ƙungiya, a cewar shugabannin wannan ƙungiya, an ƙirƙiri wannan ƙungiya ne domin tallafa ma harkar ilimi a cikin wannan ƙasa. Wanda kuma idan ba ku manta ba, wannan yana daga cikin ƙudurin shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. Tuni dai wannan ƙungiya ta Nur Foundation take ci gaba da faɗaɗa aikinta a cikin wannan ƙasa. Kuma wannan ƙungiya ta Nur Foundation ta fi mai da hankalinta ne wajen tallafa ma harkar ilimi, wanda a cewarta shine ginshikin al'umma. Kuma wannan ƙungiya da shugabannin da ke wakiltar wannan ƙungiya ta uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Hadiza Tambara tuni suka tabbatar da cewa kawo yanzu sun ba da tallafi na kayayyakin karatu a jihohi da dama da ake da su a cikin wannan ƙasa. Wanda a wannan rana suka raba kayayyakin tallafin karatun a jihar Maradi. Kuma gwamnan jihar Maradi ya yaba ma uwar gidan shugaban ƙasa, kuma ya yaba wa shugabannin da ke jagorantar wannan ƙungiya. Kuma gwamnan jihar Maradin ya yi kira ga iyaye da su ci gaba da lura da 'ya'yayensu, kuma ya yi kira ga iyaye da su ci gaba da sa ido akan ilimin 'ya'yansu. Kuma gwamnan jihar Maradi ya bayyana cewa shakka babu irin raba wannan kayayyakin tallafin karatu da wannan ƙungiya take yi ta uwar gidan shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum, shakka babu hakan zai sake ƙarfafa ma iyaye gwiwa wajen ci gaba da tura 'ya'yayensu zuwa makarantu. Wanda a cewar gwamnan jihar Maradi Alhaji Zakar Muhammad, Alhaji Zakar Umaru, ilimi shine ginshikin kowace al'umma. Kuma shakka babu in dai za a samu irin kungiyoyi irin wannan su ci gaba da tallafa ma harkar ilimi, to za a samu ci gaba ta fannuka da dama a cikin wannan ƙasa, a cewar gwamnan jihar Maradi a lokacin da ake raba wannan kayayyakin tallafin karatu a jihar Maradi, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo. Wanda tuni kawo yanzu an gama raba wannan kayayyakin tallafin karatu, inda wasu ɗalibai suka samu kyauta ta kwamfutoci, inda wasu kuma suka samu tallafi na kayayyakin karatu, inda wasu kuma suka samu tallafi na littattafan karatu, wasu kuma suka samu tallafi na littattafan rubutu, inda kuma wasu suka samu tallafin kuɗaɗe kimanin jaka 200 sifa. Wanda tuni yanzu an raba wannan kayayyaki ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Maradi, kuma ƙarƙashin jagorancin shugabannin da suke jagorantar wannan ƙungiya ta Nur Foundation, wacce uwar gidan shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum, wato Hajiya Tambara, ta assasa ta a watannin baya. Tuni wannan ƙungiya kawo yanzu tana ci gaba da faɗaɗa ayyukanta, kuma tana ci gaba da ayyuka a fannuka da dama na cikin wannan ƙasa.